To Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai tsaya a nan ba, sai ya yi addu'a, sai ya ɗaga hannu sai ya ce: Allahumma waliman walahu, ya Ubangiji, ka jibinci al'amarin duk wanda ya miƙa soyayyarsa ga Rasul, ga Ali bin Abi Talib. Wa adi man adahu, ka ƙi duk wanda ya ƙiyayya da Ali bin Abi Talib. Wa adil haqqa ma'ahu haythu ma dara. Manzo yake cewa sannan ka tafiyar da gaskiya tare da Aliyu duk inda ya fi zama gaskiya na gurin. Shi yasa akwai wani hadisi da manzo yake cewa: Aliyun ma'al haqq wal haqqu ma'a Ali. Insha Allah wata rana za mu magana akan wannan hadisi. Shi hadisi ne mai mutawatiri wanda sunna da shi'a sun rawaito shi. To wannan bayanin da wannan abin da ya faru, sai manzo sallallahu alaihi wasallam bai ainihin wadatu da haka ba, sai ya kuma umarci duk sahabban da ke tare da shi, ya ce: Ali, je ka zauna a can ƙarƙashin waccan haima ɗin, tanti. Aka shirya tanti, Ali ya je zauna. Ice da sahabbai su layi ɗaya bayan ɗaya, kowa ya je yi masa mubaya'a a matsayin shugabansa. Haka kuma aka yi ɗaya bayan ɗaya, sahabban nan bayan ɗaya ɗaya. An ce tun wajen ka iya cewa kamar 12 rana ake abubuwan nan har la'asar ana yin wannan al'amari. Shi yasa ya zama bikin Gadir, ya zama Idul Akbar, idi ne babban idi, tunda manzo ne ya yi shi. In ma akwai wanda suke da wasu tunanin al'amura, su duba littattafansu. To a cikin waɗanda suka yi mubaya'a ɗin nan wa Ali akwai Abubakarin, akwai Umarin, akwai Uthman. Waɗannan halifofi guda uku duk suna daga cikin wanda suka zo. Hatta aka ruwaito Khatibul Baghdadi ya ruwaito a cikin littafinsa Tarihi Baghdad, ya ruwaito cewa an tabbatar cewa Umar bin Al-Khattab, halifa na biyu, ya zo lokacin da yake wa Ali mubaya'a, sai ya kalli fuskarsa ya ce da shi: Bakhin bakhin laka yabna Abi Talibin, asbahta maulaya wa maula likulli mu'minin wa mu'mina. Yace da shi: Madalla madalla ya kai dan Abi Talib. Wannan magana Umar bin Khattab ce. Yace ka waye gari ka zama shugabana kuma shugaban dukkan wani mumini da mumina. Wannan to mai neman ya duba littafin Khatib al-Baghdadi, yana nan a cikin tarihin Baghdad, zai gani. To irin wa'annan abubuwan duk sun faru.